Salamu alaikum jama'a, barka da sake kemawa da ku a daidai wannan lokaci akan shafin nan na Zuriya FM 88.7. Kamar yadda bai ɓoye gare ku ba, wato bara ya zama ma wa'yansu sana'a ne, inda wa'yansu kuma yanzu suka samu aikin yi na roba suka ce a'a, sana'an roban ya fi musu da bara. A daidai wannan lokaci muna anguwan nan na Ababu Extension kusa da Peace inda ake aikin roba. Ga wayansu 'yan mata wai da sana'an bara suke, amma yanzu sun dawo rakiyar sana'an bara domin akwai hadari, akwai kaskanci, akwai mutuwan zuciya cikin sana'an bara, kuma in suka fita mutane na yi musu abin da ba daidai ba. To a daidai wannan lokaci za mu tattauna mu ji da su koya wani dalili yasa suka bar sana'an aikin bara. Ga wata malam nan dai wanda ta kama aikin roba, ta ce wai sana'an roba ya fi mata da sana'antar da take da farko, wato bara kenan. To malama, salamu alaikum, barka da wannan lokaci, barka da sake gamewa da ke akan shafin nan na Zuriya FM 88.7. Malama, za mu so ki gabatar muna da kanki, ya hankuri, sunanki?
Zainabu Mamma.
Zainabu Mamman, wani gari aka fito?
Mun fito ƙasar Nijar, Tumfafi kasuwa.
To gashi na same ku dai yau ranar Lahadi, gashi nan kuna aikin roba. Shin dama da aka zo Gana wani sana'a ake yi?
Sana'a da muka zo daga ita, mun zo muna sana'ar bara. Kuma wata hajiya ta bamu hasken za ku iya wani aiki, muka ce mata a kai mu magani in ma iya. Ta kawo mu gurin wannan aikin robobi. Muka zo muka ce hakikan ma iya. Tunda dai duka neman abinci ne ake. Muka zo muka kama wannan aikin roba, kuma da mun tashi suna biyan mu, hakika babu wasa a cikin aiki. Muna musu mu suna ba mu a haƙƙin mu. Muna zuwa muna cin abinci. Kuma muna godiya, ba mu fasa ba. Muke zauwa muna aikin robobin wannan.
To da aka fara wannan aikin roba, nawa ake samu rana ɗaya in an gama?
Mai sauƙin hannu in yi aikin roba iya samun ja 20 ɗaya rana. Wanda bai shi da sauƙin hannu iya gwalgwado iya samun 15.
To da in an je sana'an baran nawa ake samu ne?
Haba, sai dai abin da ba a rasa ba. Bakin gwargwado dai kawai, abin da ba a rasa ba ne, bare neman abinci ne dai don ka rasa dai sana'ar da za ka kama. Amma yanzu tun da ka samu sana'ar da za ka kama, kuma me za ka tsaya kana yawon bara, tun da wani gurin tsargin ka ake, wani gurin a kwaɓe ka, wani gurin wani zagin ka ma yake. Bata kamata ba yaro ƙarami sai ya kama ko wulaƙanci. Mu kuma dole ce ta huɗu mu. Tunda menene dole? Rashin abinci ne ya huɗu mu. Yara kankana, matasa, wani ya aihu, wata bata aihu ba. Kaga tilis ce ta hudo ta daga ƙofar ɗakin ta.
To wai menene dalilin da yasa ma aka fito can aka zo nan Ghana bara?
Wallahi matsala ce ta rashin abinci. Nijar ɗin mu babu abinci. Shi yasa muka
To can Nijar she wani aiki ake yi?
Noma ake, kuma kenan noma da ake yi kenan wani gurin in aka yi noman nan amfani wani gurin ya kama, wani gurin bai ya kama. Kuma lokaci in yayi hatsi ya fara idanuwa, tsutsa ta zo a kai tana cinyewa, sai ta bari sai karura. Kenan kamun lokacin girbin shi ya ka gani, ai babu abin da za a ci ko kenan matsala ta samu.
To da wannan aikin da aka fara, shin ana samun amfani yadda ya kamata?
Aikin robobin ko?
Eh.
A masha Allah, Allah saka da alheri. Ana samu wallahi.
Ana samu. To she sana'an baran kuma wani hadari ke cikin in an fita?
Sana'ar bara, ka san yara ne mu, yaran mu na ƙauye ba sa jin magana. Ana kan kauma wanda kake yin kanko shi wani yana wani yana kenan lori tana yawo, in Allah ya kawo tsautsayi kaɗi ka za a yi ko.
Shin ana kade, an kade wayansu kin gani?
A yi wani a kaɗe wani, wani an kaɗe shi ma babu rai. Kuma wani a ji ciwo a kwasa lagwa-lagwa a tafi likita. Inda hali ya rayu, in ba hali mi za a yi ba ita ba za a yi. Kenan kaga matsala ta abu a cikin aiki wannan.
To kun ji, kika ce sunanki kuma?
Zainabu Mamma.
To malama Zainabu Mamman kenan wanda ta fito daga garin, kika ce su Zandar.
Ta fasu kasuwa ba.
To kun ji yanda ta yi. To ba ita kadai bai nan ba, ina jin akwai wata 'yar matashiya ita kuma ga ta nan ita ma tana ƙoƙarin nata aikin ba. To za ki iya gabatar muna da sunanki da inda kika fito?
Ana iya wa.
To ki gabatar muna da sunanki ko?
Sunana Larita Abu.
Larita Abdu wan.
Kasar Damagaram.
Ke ma kasan Nijar ko?
Kasar Nijar ba.
To yaushe kika zo nan Ghana ma?
Wata na ɗaya a nan gari.
Watan ki na a nan Ghana. To da kika zo shewan sana'a ake?
Sana'ar bara.
Sana'an bara?
Eh.
Bara ake yi?
Sana'ar bara ba nake ba da muka zo.
Shin da kika zo ba ki samu abin yi bane kike bara?
Eh, ba mu samu abin yi ba muke bara, kuma mun zo daga bara mun zauna. Ta hajiya ta zo ta ce mana kwa yi aiki, muka ce mata yi ma aiki. Ta ce kwa iya, muka ce kowane iri ne za mu iya. Ta ce ku mu je in gwada muku. Ta zo ta gwada mana sana'ar bara ce, wannan roba ce. Ta ce kun iya, muka ce mata in za mu iya. Muka zo da ƴan uwayen mu, dangin mu. Dangin mu suka ga ba za su iya ba, mu muka zo muka iya, muke yi yau da gobe. Kullum muna iya, mun ga za mu samu aiki ne, shi ya sanya.
To wai menene ba za su iya, wai me yasa ba za su iya ba?
A kuma wannan ai ga su take, ba ga mu take ba. Mu ai da ma abin da mutum zai iya shi yayi kayan shi, wanda ya ga ba ya iya ba ya gani zai bari, ya bari.
To shin
Mun ga za mu iya ne muka zo muke yi.
Shin wannan da kike wannan abin nan sana'ar roban da yanzu kika kama kika bar ta bara, shin wanne ya fi miki da bara?
A ban magani wannan aiki ya fi bara. Amma Allah ya fi bara da aiki ya fi bara.
To baran wani matsala ke cikin bara ma a sana'an bara?
Sana'a da bara. In ka je kana bara kana cewa a baka domin Allah, ana wajinan mutane, ana kwaɓin mutane, ba daɗi wannan. Kuma ita sana'ar bara in ba tilasta ba ma ba ta da daɗi. Kawai he dole. Ya za a yi mutum ya iya?
Shekara ki nawa ma ne?
Shekara ta 20. Tunda mutum ya ga dai aikin da zai iya, sai ya yi kayan shi, sai ya bar sana'a. Sana'ar bara in ba wanda ya kasa ba dan ma wa zai yi? Sai wanda ya kasa. Da ƙarfin ka da kuma ka nemi abincinka.
Shin bara amma an maida shi sana'a ne?
Sun maida ta sana'a. Mutane ba mun maida ta sana'a. Kuma mu muka ga ba za mu iya ba, gwara mu yi aikin mu. Gwara mu yi aikin mu ya yi mana alheri.
Da kika fara wannan aiki na roba an samu amfani?
A da akwai amfani sosai ma. Akwai amfani a aikin mu wannan da muke yi. Ya fi bara.
Kina gani in za ki wannan zuwa wata ɗaya zai iya taimaka miki aikin roban nan?
Eh, zai taimaka mu. Zai taimaka mu.
To abin da kike samu yana isan ki ke da yayan danki?
Yana isa mana ci ba a bakin mu, ya isa mu a bakin mu. Ya sa albarka, ya sa
Hello dai.
Ya yi mun ga za mu iya.
To mun gode ƙwarai. To ga wata yarwa kuma nan kuma ita kuma ko ta tofa muna albarkacin baki. Yarwa, ke ma aikin roban ake yi ko dai an zo taimakawa ne? Aikin roba ake? To sunan ki ma ke ma wani gari kika fito? Eh?
Nijar Tumfafi mai kasuwa.
Sunan ki? Safarau. To ke ma aikin roban kika ce kike yi ko?
Eh, da mun zo mu bara. Kuma muka samu aiki. Muke yi. Kuma aikin ya yi mana bara. Duka dai bara da duka dai ba daɗi bane ba da ya hudo mu. Matsala ta hudo mu. Matsala ta wajen mai ta ɓangaren wajen abinci. Abinci Nijar bai ishe ta ba. Babu shi. Babu shi, babu dalilin yaro ƙarami zaka ga iya bara bara to ta mishi daɗi. Aha, ba dan ta mishi daɗi ba. Tsakani da Allah ba daɗi ya kawo mu ƙasar nan ba gaskiya.
To kamar yadda aka zo ake aikin roban an iya an tara wani abu?
Eh, ana yi, ana ci, ana sha.
Ana samu wani kuma a ajiye ko?
Eh, aka
To baran in an je wanda aka samu ana ci rana dai ne ko dai ana iya ajiye wani baran?
Ai, ana ci dai da yara.
Ana ciyar da yara ne. To amma wannan dai aikin roban kuma ana iya ajiyewa?
Ah.
Ana iya ajiye wani.
Ana dan ajiyewa kima ba, yadda aka samu an ajiye. Ja ɗaya, ja biyu. Mu da manema abinci ne ya kawo mu. In ba dole ba, bara dan ban ba ta da daɗi. Sai dole.
To amma tunda an samu aikin roba, ai aikin roban tafi baran daɗi.
Mu da yake mun samu aiki ba. Kina ji, da yake mun samu aiki ba.
To ƴan wayen da suka zo suka kasa suka gudu, wani shawara za a iya basu? Wani irin to kaka, ƴan wayen da suka zo suka kasa, wani irin shawara za a basu?
Shawarar da za a ba su kenan, mu wannan aiki da muke iya amfanin mu, in za su iya su mai da hankali a kai, in kuma ba sa iya ba Su je su yi wadda za ta hudda su ko mu tun daga yanda muke muna samun abinci, kuma sauran wanda Allah Ubangiji ya sa muka samu hallo sai mu totse kayan mu kenan, gaba tunanin baya za mu yi, ko ba gaskiya ba?
Shi a koma gida kenan.
To.
So shi wannan za a iya samu da sauri a koma gida ko?
Samu, Allah ya yarda.
Wato ya fi sana'an baran kenan.
A ya sana'ar bara, sai Allah san mun bara sai dole.
Bara hai dole.
Sai dole.
To, mun gode.
Ka samu sana'ar da za ka yi kenan, can ma ai rashin kuma ne yasa akan yi uwar ɗaki.
Su ma dai a cikin namu dangin namu, wasu suna samun aiki, wasu suna samun aiki suna yi, kuma wasu 'ya'yansu suke aikin ma. Tsakani da Allah suna wanke-wanke, wasu yaransu suke yi, kuma wasu dukkan masu aiki haka na tukwane, wanke-wanken kwanuka, kan masu reno, su duka su ma jama'a tamu, su duka su ma yaran suna yi, su ma suka ce suna sigiya suna samu, sun ce suna nema su samu su ma.
To, mun gode. To, tsakanin ku da masu aikin wannan roba, ya tsakanin ku yake? Shin suna biyan ku kan kari? In an yi aikin ana biyan ku gaba da ne ko sati ake biya?
Ko ɗaya na yanzu da mun tashi suke biyan mu. Su ba mu bakin aikin mu da muka yi, haƙƙin mu suke biyan mu.
Sa albarka.
Tsakanin mu da su babu jawabin komai sai godiya.
To, kika ce kamar rana dai nawa ake iya samu?
Mai sauƙin hannu iya samun ja 20, wanda bai da sauƙin hannu ya yi kuta ko uku kenan ya samu 15, 15.
To, a ƙarshe me za ki ce ma al'umman ku waɗanda ke bara?
Al'ummar mu wanda suke bara kenan sun zo nan gurin sun fafata sun gani, mun zo da su sun fafata sun gani, kenan ba sa iya bai suka gani ko mu kuma da muka gani ma iya amfanin wannan da ake gobe muka ci gaba da aiki, muka ce zan za mu yi kai.
To, wani kira za ki musu?
Dangina? A'a. Ni dangina kira ma in na musu kenan hira ce a tsakankaninmu da mu da su. In za ku iya aiki nan ku koma kan aiki, in kuma ba ku iya ba kenan sana'ar da kuka za ta hudda ku kuyi kayan ku, ko ba haka ba ne?
To, baran fa, me za ki ce musu game da baran?
A'a, bara di ba yanzu kamar haka kenan ni da ni da wa'annan yaran muka zo kenan ni nake hukumar su, ni ce babba. Abin da na gaya musu in sun ci gaba da yanda nake so za a yi amfani da shi kenan, wanda muka tara ma iko da abin da suke yi kenan, kaga ba a iya haka ne.
Mene ne?
Ma iya ba iko ba mu san rayuwar su abin da ta kumsa ba, ko ba haka ba ne ba?
To, mun gode. To, ga wata yar yariya karama, ita kuma ina jin ita ma tana kidan ja abin nan. Sunanki?
Sunana Amina.
Amina me?
Hassan.
Amina Hassan. Shekarunki nawa?
10.
Shin ke ma kina aikin roban ne? Kina aikin roban ne?
Ina aiki.
Ke ba da kika zo da farko nan gane wani sana'a kike?
Ina sana'a bara.
Bara?
Eh.
Kina samu baran?
Bara ba a samu.
Ba a samu. To, she wannan aikin roban da kika kama kuma fa?
Muna samu.
Kina samu? Nawa kike samu rana dai?
Ina samun 10. Ina samun 15. Muna samun har 20.
Wato uwarkin ta samu 20, ke ma ki samu 20, wato yayi 40 kenan. In an samu 15 nan kuma 15 nan kuma yayi 30 kenan. Abinda ake samu kenan. In ran da ba iya an yi aiki ba, nawa ake iya samu?
Tare da ba yi ba aiki.
Eh, ran da ba iya an yi da yawa ba, nawa ake samu?
Muna samun 10.
Ana samun 10. 10 yana isa a ce a ajiye wani ko? Kika ce sunanki kuma?
Amina Hassan.
Amina Hassan. Ke kuma Nijar kika fito ko?
Eh, Nijar.
Uwarki ke ga?
Eh.
To, shikenan. To jama'a, kun ji dai waƙa bakin mai shi tafi daɗin ji. Waɗanda suka zo suke bara da farko kenan, yanzu wai sun daina bara, wannan aikin roba ne aka kawo suka kama. Wai wannan aikin roba ya fi musu da sana'an baran da suke yi a da. To amma ga malamin da ke wato shine maninja na wurin aikin roban nan, za mu ji bakin shi kuma yanda aka yi wayannan mutane suka zo kuma ya aiki da su yake. Malam, salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ya kure sunanka kuma wani makami kake da shi nan?
Sunana Salu, ni ne maninjan nan. Ni da yayana kuma babban yayana muke aiki a nan. To da muka soma aikin gare mu da wurin su muka soma wannan aiki. To daga baya dai aikin ya zo ya muna neman masu wancin masu aiki da yawa. Akwai wanda muka gani ta ce to da ta nemo muna masu aiki, masu sana'a. Sai sa muna nan ta kawo muna masu baranga suna ta kawo su da yawa kuwa a nan. Ta zo da su da yawa. To wancin da muka soma da sun duka sun daina wannan aikin, ya saura su uku nan.
Wai me yasa suka daina? Ba ku biyan su ne?
Biyan su dai ana biyan su sosai. Ran da suka yi aikin nan, ranar nawa aka biya su, a take ranar nawa aka biya su. To ban san abin da ya sa suka daina zuwa ba. Kamin su na wancan dan wayen su ma na tambaye su, su ma sun yi da su, sun ce ba za su iya ba, ko wannan baran nan su suna gan kamar ya fi musu.
Kuma ina gan kamar aikin baran nan ba sana'a ba ne. Waɗannan wasu da suke yi masu a zaune, suna zaune wuri ɗaya ne ma suke wannan sana'an, ba wani gajiya ciki. Zallan wannan roba ne da aka doki ne ka fidda murfin. Bayan ka fidda murfin, ka kware wannan takadan, shi kenan, ka sa cikin buhu, shi kenan, sana'an kenan. In ya cika wannan guda, muna kowane guda duka 5 cedi. Yasa sun zo da yaran sun ga suna su yi rana dai ma suna su yi kaman 10, kaman 5, duka suna yi suna karba. Da sun tashi na kuma suna karba, akwai mai karban 50 cedis, 20 cedis, 30 cedis duka. Yasa ina kiran dan wayen su na su yi kokari su zo su gamu da su, sai su haɗu da su, su yi wannan sana'a. Ya fi wanga sana'a, ya fi wannan baran da suke yi nan.
To da suka zo nan aiki da su, shin akwai matsala aiki da su?
Mu da su dai muna aiki daidai, ba wani matsala tsakaninmu da su. Suna aikin daidai kuma kan da ya kamata.
To gashi nan yau Lahadi kuma ka fito, ban saba ganin ka Lahadi nan ba.
Gaskiya ne, Lahadi dai ba mu aiki, amma na gan kokarin aikin su ke kawo su Sunday suna zuwa suna yi. Yanzu haka ma saboda su ma na fito nan gama yanzu haka. Don masu aikin duka ba ma mai zuwa in ba su ba. Don na gan suna da kokari, suna da himman yin aiki sosai.
To shin akwai mutane yaranmu na ga unguwa nan ga yaran unguwa?
Unguwa dai, to wancin yaran unguwan mun doki da yawansu, amma ban san abin da ya sa yaran unguwan ko rashin son aiki ne ko mene ne, sai Allah. Don wanda muka doke su da yawa sun daina yin aikin, sun bari. Yanzu mu wadansu ma wadansu can ga waje ma suke zuwa, mu da su muke wannan sana'a. Amma da yaran unguwa da yawa kana kiransu, wani da ya zo ya dai biyu no shi ya tafiyan shi. Ba mu san abin da ya sa ba. Yasa muna kiran yaran unguwa su yi kokari su sa jikinsu a cikin wannan aiki. Yasa wanga aiki ma muna nan ne a Babu Extension kusa da Peace.
To wayan gan da suka zo da suke bara suka bari suka zo suka kama aikin roba, kan su zo ya aikin ku yake, ci gaban aikin ku yake?
Eh to, aikin da zuwan waɗanga dai gaskiya bar aikin kuma ya kara ci gaba, don muna samun kayan da sauri kan da ya kamata. Don yanzu wansu ma da yanzu haka ma kayan ma mun short kaya yanzu haka.
Da ba su zo ba she ya aikin yake kace?
Aikin da yana tafiya amma bai zuwa da sauri, bai tafiya, ba mu samu muna nika shi da sauri kan da ya kamata.
Wato ba samun ciccire kayan yanda ya kamata.
Bai tafiya kan da ya kamata. Zuwan waɗanga ya bar aikin na tafiya kan da ya kamata yanzu haka. Da shi yau Sunday ma, shin da suka fito suna aiki.
Kana ganin zaman su nan ku suna wannan aiki zai taimaka ma ku kuma?
Gaskiya dai ya taimaka mana kwarai ma, ya taimaka mana. Yasa su yi kokari dan wayan su nan sai su jawo su, sai su fita cikin wannan sana'an baran da suke yi.
Kace sunanka kuma?
Sunana Salu.
Kai ne?
Ni ne manajan a nan wanga aikin nan.
To mun gode. Ina jin kun ji waton waɗanda suka zo suke aikin roba suke taimaka ma masu aikin roba, su ma suna samun abin da za su saka ma bakin salati. Sun ce wai da sun zo aikin bara suke yi, to amma yanzu sun daina aikin bara, an kawo sun kama aikin roba, suna samun amfani gwargwado. Sana'an baran da suke yi da ba su iya ajiye wani abu, abin da za su samu su ci shi kawai ne suke samu. To amma da suka zo suke aikin wannan aikin roba, suna iya samun wanda za su ci da yayansu, kuma su samu wanda za su ajiye gwargwadon iyaka. To kaga waton wannan aiki ya fi baran kenan. Amma wai wayansun sun da suka zo sun kasa yin wannan aikin roba, sun ce wai a'a, wai su sun fi gane ma sana'an baran nan, a je kan titi a je a yi bara. Wayannan kuma na gwadawa cewa aikin baran nan akwai hadari ciki, domin me? Yaro na iya hawan kan titi mota ya buge shi. So da shi suna ganin cewa wannan aikin da suka samu na aikin roba zai taimaka musu, ba zai sa su je kan titi balle su saka rayukan yaransu cikin hadari ba, balle mota ya zo ya kade musu ko ya buge musu ɗansu ba. Domin sun sha ganin cewa mota na iya buge wani, mota ya wuce ya bar mai shi, wani kuma mota ya buge ba jin ciwo ba ne, yana kai ga mutuwa ne. Saboda shi kira muke wayannan mutane 'yan wayenmu da suka fito Nijar suka zo suna bara nan, in za su biye ma wayannan 'yan wayensu da suka zo suke sana'ar roba, ina jin cikin gari ba za ta zangwaman su ba, ba za ta kyaman su ba, ba za ta kore su ba. In suka zo suna wannan aiki na roba, zai taimaka da za su ci da wanda kuma za su iya su ajiye wani. Wai wannan in aikin roban da suke yi zai bar su samu kudi da sauri, su iya su koma gida da sauri. Amma in sana'an baran ne, ba za su samu kudi da sauri balle su iya su koma gida da sauri ba. To in kunne ya ji, ai gangan jiki ya tsira. Wayannan wayansu su wai mutuwan zuciya ne yasa ba su son Su yi aiki irin wannan, su ma kaman kyama kenan suke mai irin wannan aiki, sun fi gane ma sana'an baran nan da wannan. To ka gani ai in an taimaka, wannan zai taimaka musu, zai taimaka ma rayuwarsu da 'ya'yansu. Gashi wayannan su suna aikin su da 'ya'yansu, yaransu na iya samun ja 5, ja 10, ja 15, wato 10 cedi, 15 cedi. In ya so iyayen kuma suna samun 20 cedi, 30 cedi, wani lokaci ma har zuwa 50 cedi suna samu. To ka gani ai su ma sun fita cikin wani walakanci da sauransu kenan da ake musu kan titi idan sun je bara. Wai domin in ka je bara, wani lokaci wani zagin ka zai ba zai baka ba, ya ce a'a, ka fita can. Wayansu kuma wa ana sanantansu. Wannan duka suna gani kamar damuwa ne ya zo musu. Saboda shi su wayannan da suka samu wannan sun ce alhamdulillah, wannan dai ya fiye musu ga baran nan. Ni ne naku Malam Amin Mai Gaskiya daga unguwan nan na Aboabo Extension, inda ake aikin roba kusa da Peace. Salamu alaikum.